Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 9 ga watan Jumada Ula shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 31 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hori sabbin jami'an hafsoshin tsaron ƙasar da su kasance masu jajircewa da kawo sauye-sauye na ci gaba ta fuskar tsaro a Najeriya. Tinubu ya buƙace su da hakan ne a jiya yayin da ya tabbatar da su a mukaman da ya ba su makon da ya gabata, wanda ya buƙace su da su murƙushe 'yan ta'adda da ke addabar ƙasar. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti ta gayyaci kakakin majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio domin buɗe wasu ayyuka da ta yi a jihar. Hakan na cikin wata wasiƙa da ta aikewa shugaban majalisar dattawan a jiya Alhamis, kuma za a fara bikin wato buɗe ayyukan ne daga ranar 2 ga watan Nuwamba a birnin Ibimana ta jihar Kogi. Wannan na zuwa ne bayan jan zare da aka yi a watannin baya wanda ta kai ga an dakatar da sanatar. Zuwa yanzu dai an tsare jami'an soji 42, ciki har da wasu 16 da helikwatar tsaro ke bincike akan su dangane da rashin da'a da suka yi, kamar yadda helikwatar tsaron ta bayyana. Sai dai ana zargin an tsare sojojin ne bisa yunkurin yin juyin mulki da aka fallasa a makon baya, cewar wasu sojoji sun yi yunkurin yi. Har ma ake zargin hakan ne yasa shugaba Bola Tinubu ya yi sauye-sauye a kujerun manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Mataimakin gwamnan jihar Bayelsa Lawrence Erujafo ya shigar da ƙarar majalisar dokoki da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa gaban kotu bisa zargin yunkurin tsige shi a kan mukaminsa. A cewarsa hakan na da nasaba da ƙin sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP wanda yake yunkurin wato wanda suke yunkurin tsige wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar. 'Yan majalisar wakilai takwas daga jihar Enugu sun koma jam'iyyar APC a hukumance. A wata sanarwa da wato a wata wasiƙar hakan da suka aikewa da shugaban majalisar Tajudeen Abbas, sun ce sun sauya shekar ne daga jam'iyyar PDP da LP saboda rikice-rikicen da suka gaza magancewa a cikinsu da kuma ƙoƙarin ƙarfafawa gwamnan jihar gwiwa domin ganin ya ci gaba da ayyukan alheri ga al'ummar jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sallar.